Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 29 watan Rabiu Sani shekara ta 1445 bayan jirgin halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da bayar da fifiko ga manyan makarantu domin a rinƙa yaye ɗaliban da za su samu ilimin zamani mai inganci da zai yi daidai da na faɗin duniya. Tinubu ya sanar da hakan ne a yayin da yake yin jawabi a taron ƙaddamar da ayyuka shida da suka lashe sama da naira miliyan 873.66 a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Tatari Ali, dukkansu a jihar Bauchi. A nan kuma, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta ce tana sane da gano ɓullar takardun sakamakon zaɓe da aka cika a wasu rumfunan zaɓe a zaɓen gwamnan da ya gudana a jihar Kogi. A jiya Asabar ne 11 ga watan Nuwamba ne al'ummar jihar Kogi suka kaɗa ƙuri'unsu domin zaɓen gwamnan jihar. Kamfanin sadarwa na wayar salula na MTN ya bayyana cewa matakin soke basussukan da ke kan hanyar sadarwa a abokan hulɗarsa kuskure ne na na'ura. Kamfanin sadarwar ya bayyana haka ne a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter a jiya Asabar. A nan kuma, ɗan takarar gwamnan jihar Kogi a jam'iyyar PDP, Sanata Dino Melaye, ya yi kira ga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC da ta soke zaɓe a ƙananan hukumomi biyar na jihar. Melaye ya ce zaɓen da aka gudanar a waɗannan yankunan na cike da maguɗi na fitar hankali a guraren da aka gudanar da zaɓen. Wata mata 'yar shekaru 86, Mrs. Mercy Okoda, ta bayyana rashin jin daɗinta kan yadda sunanta ya ɓata a rijistar masu kaɗa ƙuri'u a mazaɓar da ke Yenagoa a jihar Bayelsa. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya rawaito cewa matar ta ce ta yi tattaki ne zuwa sashen zaɓen mai lamba 11 a dandalin kasuwar Yaneda da ke Ifeward Yenagoa domin kaɗa ƙuri'ar zaɓen ɗan takarar na gwamna. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin Edita Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada ni da kuni da kansu Amina ta Muhammad Suwa nake cewa mu cikin ƙoshin lafiya.